Kuma wallahi sai an ƙwace zaɓen su ko sun ci.
Garba Kore.
Wallahi ba za mu bar su ba. Kai kana ɓata lokacin ka.
Tsorata 'yan ƙasa.
To ni ba tsoratarwa nake ba, ni hannunka mai sanda nake yi. Ni na san abin da muka tanada. Kaga irin wannan zancen shi ke taimaka mu ne. Domin shi idan aka rufe ƙofa da kai ko ka fahimci me ake so a yi, ai dan Kwankwasiya in yana da halacci. Na fi shekara ina ba shi labarin nan tunda aka karɓi gwamnatinsa. Ga fa abubuwan da ake kulla, hatta cire Ganduje na farfada. Ganduje fa an tashi tsaye sai an maka kaza. To dan Allah wanne ba a yi ba wanne ne? Ai wanne ba a yi ba yanzu a Kano kaɗan ne. Yanzu ka ga zaɓen nan kwata za mu yi.
Wani zaɓe?
Na Kano.
Kamar ya kwata za
Ai zaɓe ai Kwankwaso ya fi mu jama'a yau. In mun zo zaɓe kwata za mu yi.
Kun san ba ku ci ba kenan.
Ba za mu ci ba, amma za mu kwata.
To amma kar ku karya doka, Garba Kore.
Ai za mu karya ta kuwa. Yau doka a Najeriya ka ga in ka samu gatan karya ta karya baka kai tafiya ka.
To a wannan gabar dama.
Ai in baka da gata ne in ka karya sai a karya ka.
Wannan gabar, Garba Kore.
Eh.
Shugaban hukumar zaɓe na ƙasa ma da aka naɗa yanzu.
Eh.
An ce da mun kun kawo shi ne saboda ƙarfa ƙarfa, la'akari da cewar ya tsaya a cikin lauyoyinku na.
To ni dai ba ni da shaida akan haka, amma zan yarda haka ne. Amma ni ba ni da shaida.
To amma Garba Kore, wannan tawagar da suka ja dinga suka ce sai ga wani garo, Barau ya gansu kuma ya san me yake faruwa.
Ai saboda Barau ɗin ma sai su yi. Ba duniya ake kai.
Shi suke so.
Bari ga ma kai ba kai ina jin yaro yaro ne kai. To wai wanka bai wani motsin ba kai wani motsin ba za a san da kai. Kaga ko mai yankan farce yana tafiya yake ne. Ai kalkal kalkal yake. To in bai kalkala karfan nan ba kai kana neman yankan farce ai ka kira shi yanke maka.
Ba ka ji shi.
To sai ya samu haka take. Ka daina jin haushin kowa. Yanzu in Barau ya ga dama wannan wutar yau zai kashe ta.
In ya ga dama.
Wallahi ba za a yi sati Mus shi yake da ruwan kashe ta.
Yana da abin kashe ta?
Barau da ka gani in ya ga dama Kano yau sai ya warware matsalar Kano. Wallahi azimu wai kai Malam Idris, zancen Garba Kore sabo ne a wurinka. Yanzu idan Barau fa yau ya ga dama yau tare su to da Tinubu, ko Tinubu ba ya so. Barau aminin wannan mata ta Tinubu ne, Remi take ko?
Remi.
Madan Remi.
Uwar gida.
Barau fa aminin ta ne. Ba fa aminci na ya za a yi ka taimake ni ya za a taimake ka ba. Aminci na business, aminci na siyasa. Sun yi sanata tare tun suna neman gwamnati. Barau ya taimake ta. Ta kai ta kai yanzu ita take iya taimakon Barau. Idan Barau ya ce da ita yau a kaza za a yi wa Murtala, wallahi sai an yi.
A nan take.
Wallahi tallahi sai an yi. Su ƙari jin haushin su. Ba zan daina faɗa mutane ba. In Barau ya ce a mai da Audu Gwarzo guri kaza, wallahi sai an yi. In Barau ya ce eh Zaura ya zama kaza yau sai an yi. To yaƙi. Yau in ya ce ya fi Ganduje so 10 a gun Tinubu.
A yanzu haka.
So 10. Ka san ninki 10? To wallahi azimu Barau ya fi Ganduje ninki 10 a gurin Tinubu. Duk abin da Barau ke so a jihar Kano Tinubu sai yayi.
To amma tsoron fuka-fukan sai yake.
A'a, ni ban sani ba. Ni dai na ce yayi. To dan Allah yanzu in ya ce da Audu Gwarzo koma kaza, Murtala zama kaza. Dan Allah yayi Zaura zama kaza. To wani gida kuma za ku yi?
Amma za su yafe wa Barau din misali?
Haba Malam Idris. Haba Malam Idris.
Garba Kore.
To yanzu wannan tambayar da kai me amfanin ta? Ai Bahaushe ya ce ana barin halakko dan kunya.
To haka ne.
Ai saboda Barau suke wannan takarkar, saboda Barau suke wannan hada-hada, saboda Barau suke haɗa kawunan su, saboda Barau suke gurub. Saboda Barau, duk saboda Barau ne. Mun tanadi kaza, sai mun yi kaza, ba wanda zai isa ya ce kaza da Barau ake. Ka ce ni na gaya maka da hisgi.
Shi kadai.
Ko taro suka je aka, mu ba za mu yarda da wata siyasar Abuja ba, mu ba za mu yarda da siyasar karɓa karɓan baki ba. Wallahi da Barau ake. Kuma shi wato yana da wani abu shi ma nasa. Ka iya kiransa tofidi, ka iya kiransa dogaro in kana zance da shi. In ka matsa, ka matsa, ka matsa, ka matsa. Dan ni na matsa, na matsa. Mun yi da Barau akan mutanen nan ya fi so 10 daga ni sai Allah daka. Wai kai Barau, wai kana, wai me yasa to ba za ka yi kaza ba? In ya kawo min hujjarsa sai in koma ga Allah. Ya dogara.
Yana da hujja kuma?
Ba karama ba. Ba karama ba. Amma dai ni da aburi na da ni da iri na ai mu je Kano shiru. Yanzu kaga zaɓen nan kwata zabi.
Wani zaɓe?
Na Kano.
Kamar ya kwata zaɓe.
Ai zaɓe ai Kwankwaso ya fi mu jama'a yau. In mun zo zaɓe kwata zabi.
Kun san ba ku ci ba kenan.
Ba za mu ci ba, amma za mu kwata.
To amma kar ku karya doka, Garba Kore.
Ai za mu karya ta kuwa. Yau doka a Najeriya ka ga in ka samu gatan karya ta karya baka kai tafiya ka.
To a wannan gabar dama.
Ai in baka da gata ne in ka karya sai a karya ka.
Wannan gabar, Garba Kore.
Eh.
Shugaban hukumar zaɓe na ƙasa ma da aka naɗa yanzu.
Eh.
An ce da mun kun kawo shi ne saboda ƙarfa ƙarfa, la'akari da cewar ya tsaya a cikin lauyoyinku na.
To ni dai ba ni da shaida akan haka, amma zan yarda haka ne. Amma ni ba ni da shaida.
Amma gaskiya akwai alama.
Ba cinya ba ƙafa baya.
Yawwa, amma ba da heda. Kai ka ce ka ji aka ai kai cewa kai ba ka ji ko?
Eh, ana ta raɗe ADC kama ta yi magana.
To ni ma na yadda. Ni na yadda ta yi magana, kuma wallahi sai an ƙwace zaɓen su ko sun ci.
Garba Kore.
Wallahi ba za mu bar su ba. Kai kana ɓata lokacin ka.
Kan ku tsorata 'yan ƙasa.
To ni ba tsoratarwa nake ba, ni hannunka mai sanda nake yi. Ni na san abin da muka tanada. Kaga irin wannan zancen shi ke taimaka mu ne. Domin shi idan aka rufe ƙofa da kai ko ka fahimci me ake so a yi, ai dan Kwankwasiya in yana da halacci, na fi shekara ina ba shi labarin nan tunda aka karɓi gwamnatinsa. Ga fa abubuwan da ake kulla, hatta cire Ganduje na farfada. Ganduje fa an tashi tsaye sai an maka kaza. To dan Allah wanne ba a yi ba wanne ne? Ai wanne ba a yi ba yanzu a Kano kaɗan ne. Masarautar nan yanzu dan Allah in kotu ce za ta yi, me kotun take yi? Dan Allah na tambaye ka. Dan Allah malai dare mutanen Kano raina musu hankali yanzu faɗa musu cewa kotu ake jira. Su ba su da hankali mutanen Kano. Ai gwara man faɗi gaskiyar direct. Ta fi lada, kuma ɗan adam ma ya fi yarda da kai, domin ita gaskiya direct take zuwa zuciya. Rikicin sarauta ba kotu ce ba, gwamnati ce Ta ƙasa.
ta ƙasa.
Ita ce ta riƙe komai, ta haɗa komai. Ko mutum ya yarda ko bai yarda ba.
Yanzu sauƙin su da kawai su da cikin ku.
Shikenan.
Ba za ku kwata ba su.
Su fa kaga sun yi ko cikin mu riba tara za su ci, mu kuma ɗaya za mu samu.
Wace ce ɗaya ta ku?
Yawwa, to bari ka ji. In suka yi ko cikin mu suna da nasara tara, mu kuma ɗaya tak za mu tsire da ita. Ka san ɗayar?
A'a.
Shine mai haƙuri. Muka yi haƙuri mun tsira. Muka yi haƙuri muka zauna da su, to mun yi nasara. Ita ce kaɗai muka yi za mu yi. To in muka yi wannan haƙurin kuma, to ba mu san iya nasara da za mu yi a ciki ba.
Garba Kore, su kuwar zamiyan nan tana da yawa.
Amma wallahi duk wanda yake zargin Tinubu a Najeriya sai Allah saka masa. Mu siyasar Najeriya, Allah shaida ne, ta fita da ana mutunta arewa. Nezo ɗin nan kawai da Barau ya kawo Kano, da mutanen Kano sun san girman matsayin shugaban ƙasa ce guda ba, kamar Najeriya ce sabuwa aka yi mana Kano. Komai fa budget ɗin da za a kawo Kano akan Kano kawai, in dai ba za a cinye ba a shekara ɗaya, wallahi a shekara ɗayan aka ce za a kashe abin da za a ba na wannan gurin, wannan ma'aikatar, to a Kano he ka rasa kwazazzabai kamar kana Madina. Komai sai an gyara hajar Kano. To amma yau muna ji muna gani, gashi nan.
Lokaci.
Saboda haka idan waɗannan mutane suna ta taro, wannan yana sai Gawuna, ba Gawunan yake so ba, akwai mai hara. Wannan yana sai Murtala, a'a akwai mai hara. Wannan yana, amma in gaskiya za a yi, a zo a yi gaskiya, to a haƙura mai dama a bashi dama ya abin da ya kamata. Wannan faɗa kuma a ƙara da shi. Kuma duk wanda yake zargin ka hana shi abinci ko ya samu ka ƙwace baka bahi wani ba, in ya gaba da kai yayi daidai. In yayi gaba da kai yayi daidai. Ka gane abin da nake nufi? Akwai mutane a cikin tafiyar nan wadda gaskiyar lamari abin da aka yi musu ba kyauta ba. Idan sun yi gaba sun yi daidai, ni ba zan zalunce su ba, domin su aka raba. Saboda haka Malam Idris, ita wannan siyasa ta mu ta jihar Kano siyasa ce da za mu ta cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu da ba abin da yake faruwa, duba abin da yake faruwa ga mutanen Kano da son Ado Bayero, zuciyarsu. Mutanen Kano ba abin da suke so irin Ado Bayero, kuma dole mu so Ado Bayero. Ado Bayero ya mulki ya gama, ba a tozarta mu ba, ba a tozarta iyamu ba, ba a raina mu ba, ba a wulaƙanta mu ba. Idan abu ya taso shi zai yi. Sarki Ado fa Allah ya ji kansa, daga Ladiman Kano da Jani Hashim, Malam Idris ka shaida, daga duk ƙauyen da kake kaje gidansu ka nemi alfarma za su ce a rubuta takarda a tura kan da kake so. Ma'aikatu, kamfanonuwa. Allah ya ji kan Galadiman Kano da Jani Hashim, Allah ka saka musu da alkhairi. Ado Bayero bai taɓa raina ka ba. In ka gayyace shi kai masallaci a hayin kogi a cikin jeji gida ɗaya tak, Ado Bayero zai ja ta tawaga ya je wuna a can, a buɗe masallaci, a yi ibada, a sauke alkur'ani, sannan a dawo Kano. Wannan mutumin ka ce kana so ka wulaƙanta bayansa, in ban da ganganci ma irin na Sunusi Lami da Sunusi, kai ka ja da Aminu Ado.
Shikenan Garba Kore.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Ma sauraro.